An kashe sojojin ƙasar Isra'ila a Dimitium Gaza neighborhood, aka kashe su a jiya, inda suka shiga Dimitium neighborhood in city of Gaza, wato a birnin Gaza. Sun shiga wani wuri ana kiran shi Dimitium a cikin dare, suna ƙoƙarin yadda za su hallaka sojojin ƙasar Hamas. Amma sojojin ƙasar Hamas sai suka yi musu kwanton ɓauna, suka kwanta, suka ɓuya inda ba su sani ba, har suka yi sanadiyan kashe sojoji da yawa. Har yanzu dai ba a faɗi yawan sojojin da suka kashe a birnin Gaza ba. Sai dai ko sojojin Hamas ɗin sun yi yunƙurin yadda za su yi su kamo sojojin saboda su riƙe su as a hostage, wato captive, wato su riƙe su a matsayin su yi kidnapping nasu, saboda ya zamana cewa su samu hanyar da za su ringa amfani da shi wurin ba da Yahudawa saboda a ba da Falasɗinawan da ake tsare da su a gidan tsaro. Amma sai dai ba su kama su da yawa ba, amma sun kashe sojojin ƙasar Isra'ila da yawa, don gwamnatin ƙasar Isra'ila a jiya ma ta girgiza sosai bisa abin da Hamas ta yi na kashe sojojinsu da suka musu kwanton ɓauna, suka yi ambush nashi, suka kashe su mutane da yawa. So idan kuka iya tunawa, ƙasar Isra'ila ta fara premature combat war, wato ta fara yunƙurin gamawa da birnin Gaza da kuma shafe birnin Gaza a doron ƙasa, inda suka fara kuma shi Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila Eyal ya ba su daman cewa su shiga Gaza su fara wannan yunƙurin shafe birnin Gaza. Sai dai ko Hamas sun gaya musu cewa ba zai zama abu mai sauƙi ba kawai haka kawai a kashe su kuma a maida birnin su wurin shaƙatawa. Suka ce ba zai yiwu ba, kuma ba abu mai sauƙi, kuma ba za su taɓa yiwuwa ba. Sun kai 20,000 a cikin tunnel ɗin nan, wannan ƙarƙashin ƙasa, rami na ƙarƙashin ƙasan nan suna nan. Suka ce wallahi idan sun kama ɗan Isra'ila kuma za su kashe shi su ajiye shi a cikin tunnel, ko kuma su mishi horo mai tsanani idan ba su ajiye wannan niyyan ƙarasa ko kuma kashe mutanen birnin Gaza ba, su maida birnin su wurin shaƙatawa. Idan kuka iya tunawa, shi Benjamin Netanyahu ne ya ba da wannan daman bayan ya yi awa 10 da security personnel nashi, wato da Israeli Development Force da kuma Israeli Occupation Forces da kuma manya-manyan jami'an tsaro, inda ya zauna ya yi tattauna akan yadda za su bi su gama da birnin Gaza. Sun ce za su yi amfani da stages guda uku. Stages na farko, za su yi yunƙurin kwashe mutane su kai su ƙasashen Larabawa. Na biyu, sannan za su zo su fara yaƙan mutane. Duk wanda ya saura a birnin Gaza za su yi ƙoƙarin su ga sun kashe shi, saboda su suka ce za su yi ƙoƙarin yunƙurin ɗibe su. Duk wanda ya ce ba zai tafi ba, to fa za su yi ƙoƙarin kashe kowa da kowa. Sai dai Hamas ɗin mutane ne wanda suke da dabarun yaƙi, ko mutane ne wanda suka iya combat war. In fact, ƙasar Isra'ila ba ta taɓa cin yaƙin su ba, yaƙin gaba da gaba. Ƙasar Isra'ila ba ta taɓa cin nasara akan Hamas ba. A bisani ƙasan Turkey sun yanke alaƙa da ƙasan Isra'ila, inda suka sanar a jiya through Prime Minister su, suka ce Isra'ila kar ta ƙara amfani da sararin samaniyar su ko ta wuce ta jirgi ko kuma wani ɗan Isra'ila ya je ƙasansu. Sannan sun kori jakadan ƙasan Isra'ila a ƙasansu. Sannan sun ce kasuwanci sun ajiye, sun daina saida. Dama suna ɗaya daga cikin ƙasan da suke saida wa ƙasan Isra'ila mai da suke tunƙaho da shi. Yanzu ƙasan Turkey sun ce sun daina saida musu, sun ce kuma a yanzu dai in dai ba su daina yaƙan birnin Gaza kamar yadda suka fara yunƙuri a jiya ba, to ba su ba su har abada, sun yanke alaƙa da su har abada. Sannan kuma an samu wata 'yar fim, Bayahudiya 'yar fim, ta kira Yahudawan duniya, inda ta ce musu cewa ya kamata su farka su gane cewa Benjamin Netanyahu yana sa ana ɓata musu suna a doron duniya. Sannan ya kamata su fito su faɗi abubuwan da yake mara kyau, sannan kuma su condemning duk abubuwan da yake faruwa a birnin Gaza. In ba haka ba, za a ringa tsanan Yahudawa a duniya, za a ɗauka cewa Yahudawa duk suna goyon bayan abin da yake faruwa a Gaza. Suka ce ita wannan 'yar fim ɗin sunanta Hannah, ta fito ta Elbanda, ta fito ta ce ta barranta da kanta kuma ba ita ba wannan gwamnatin ƙasar Isra'ila. Suka ce ya kamata su fito su yi zanga-zanga. Ƙasan Amerika ana amfani da kuɗin haraji nasu, wato tax money.
Tax money da ake amfani da shi ake kuma turawa ƙasar Isra'ila suke amfani da shi suke yaƙan Gaza. Suka ce ya kamata kowa ya daina biyan wannan tax ɗin, sannan kuma ya fito ya yi zanga-zanga, ya nuna ya baranta, ya nuna baya tare da wannan ta'addancin da rashin mutunci da kuma ƙoƙarin kashe ƙabilan nan da suke ƙoƙarin ƙabilan Larabawa na Gaza. Kowa ya fito ya nuna ya yi bara'a da shi, baya tare da wannan nufin, kuma wannan ba nufi mai kyau ba ne. So a bisani Prime Minister ƙasan Australia ya fito ya yi condemning abin da ya faru a Ottawa Grocery Store. Wato wani grocery store ne, wani supermarket ne a ƙasan Australia, inda wata Bayahudiya shekaranta 70 ta je sayan abu, sai wani ɗan ƙasar Australia ya caka mata wuƙa, ya ji mata ciwo, ta faɗi har aka kai ta asibiti. So ya kira wannan abun da rashin mutunci da kuma yunƙurin tsanan, ya kira wannan abun da yunƙurin ƙoƙarin tsanan Yahudawa a ƙasan Australia da ƙoƙarin shafe Yahudawa. Sannan kuma ya kira wannan anti-Semitic, wato ƙin jinin Yahudawa. Suka ce shi Prime Minister ya ce ba za su lamunci wannan abun da ya faru ba na ƙoƙarin cakawa wannan Bayahudiyan da wannan ɗan ƙasan ya yi akan tsanan Yahudawan da yake. Yanzu ma ya fara duk a makarantu primary, secondary har university, duk inda Bayahude yake ana nuna shi, ana kallon shi mutumin banza, mutumin da ya kamata a tsane shi. Suka ce za su yi iya ƙoƙarinsa, shi Prime Minister ya ce zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa wannan abun bai faru ba, kuma ba za su taɓa yadda ba haka ya ci gaba da faruwa ana nuna ƙin jinin Yahudawa. Suka ce ba za su yadda ba. Sannan a bisani kuma shugaban ƙasan Palestine Mahmud Abbas ya yi Allah wadai da abin da ƙasan Amerika suka hana su visa saboda shiga ƙasansu taron nan da za a yi a ƙaddamar na goyon bayan ƙasan Palestine a sa hannu a matsayin cikakken ƙasa mai cikakken iko wanda za a yi a watan 9, wata mai zuwa, inda shi Prime Minister ƙasan da Prime Minister da shugaban ƙasa da waƴansu wakilai na Palestine suke shirin halartar wannan taron. Yanzu kuma ƙasan Amerika ta hana su shiga ƙasansu, kuma ƙasashen duniya ne gaba ɗaya za a yi zama a United Nations. International law ya ba su daman cewa ya kamata duk wani ƙasan da ake ƙoƙari aka goyi bayanta, wato duniya da kuma veto powers country suka goyi bayan su akan cewa lallai ya kamata a ba su ƙasa, to lallai according to international law ya ba da dama a ƙaddamar da wannan ƙasan kuma a ba wannan ƙasan ƙasa mai cikakken iko. Sai dai ƙasan Amerika ta hana, tana goyon bayan ƙawa ce da ƙasan Isra'ila, tana goyon bayan abin da Isra'ila take yi, kuma ta iya da duk wani ɗan Palestine ya halarci wannan taron na ƙoƙarin ba su ƙasa mai cikakken iko wanda za a yi a watan 9 mai zuwa. Sannan kuma Prime Minister ƙasan France Jean Joel, inda ya kushe wannan, ya yi Allah wadai kuma ya kushe abin da wannan ƙasan Amerika suka yi na hana Prime Minister da kuma shugaban ƙasan Abbas Mahmud Abbas na shiga ƙasan Amerika. Suka ce wannan ya kamata a ba su dama, kuma ya kamata a ba su dama ƙasashen duniya su zo su sa hannu, su rattaba hannu kuma su tabbatar musu a matsayin ƙasan kansu. Suka ce abin da Amerika ta yi ba su kyauta ba, kuma ya kamata ta yi rethink, wato ta ƙara tunani akan abun nan da ta yi na hana Falasɗinawa shiga ƙasanta wanda za a yi taron nan na watan 9. Suka ce ya kamata a ba su dama kuma a ji a zauna da su, kuma ƙasashen duniya da yawa suna goyon bayan su, ƙasan irin Netherlands, Belgium, France, Germany, Ingila, New Zealand, Australia, China, Japan da kuma ƙasan Rasha, duk Iran, duk da ƙasashen Larabawa, wato Gulf Corporations, ƙasashen Larabawa, duk mujallan ƙasashen Larabawa suna goyon bayan wannan abun da yake shirin faruwa, wato a ba wa ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu masu cikakken iko. To Allah ya taimake ku. Kar ku manta ba ku yi subscribe na YouTube channel ɗina ba. Insha Allah ku yi subscribe na YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.